من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana. Yau muna ranar Laraba, a 21 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 12 ga watan Afrilu na miladiya 2023. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalamu, wacce munasabar ta wannan wata na Ramadan, wacce a cikin irin wannan wata aka saukar da wannan mu'jiza. Hakika dukkanin dubanmu cikin ayoyi da surori na Alkur'ani muna kallon su ne a mu'jiza masu kirari, masu bayyana kadari na Sayyidina Rasulullah. Kuma musamman irin waɗannan surori da muke cikinsu, wato madinawan surori, surori 'yan Madina, wanda hakan nan ma a tsarinmu na karatun zawiya na tafsiri mukan ɗauko surori madaniyai muna yin tafsiri na musamman saboda wato darussa da suke ainihin koyarwa na rayuwa, wacce rayuwar ta koyar da rayuwar duniya da kuma rayuwar lahira. Domin ita Madina gari ne na hijiran manzan Allah. Sunan wannan gari Darul Hijira. Sunan Madina garin masoya Annabi. Sunan Madina garin mataimaka Annabi, al'ansaru. To shi ko ɗan adam a duk lokacin da ya taso yana cikin gwagwarmaya, maƙiyinsa, mahassadinsa so yake wannan mutum ya ci baya. A duk lokacin da mutum yake ci gaba, to maƙiyinsa, mahassadinsa, to baƙin ciki yake ƙarawa, yake ƙara ɓacin rai, yake ƙara kutungwila. To Madina gidan ci gaban manzan Allah ne. Madinatu khairul khalqi taibatu a'zamu biladi ilahi alalamin wa afkamu. Shaykhul Islam ya ce mahallatu nasrul Mustafa, wato wani guri ne, airport ne na nasarar manzan Allah. Irin su wayan surakallahu nasaran aziza madaniya ce, irin su iza jaa nasarullahi madaniya ce, irin su in yansurkumullahu fala galiba lakum madaniya ce, irin su suratul Ahzab wa raddallahu allazina kafaru bi ghayrihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza madaniya ce. Suratul Baqara yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun madaniya ake gaya maka, ci gaban manzo Allah ne. Shi yasa muka ji daɗi cikin irin waɗannan surori, wallahi muna kallanta wato nizami a rayuwarmu. Mu kalli jiya, mu kalli yau ɗinmu, kuma mu kalli gobenmu. In muka ce gobenmu, bayan ma ba ma duniya, duk mutumin da ya kalli rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaikwaya, to zai samu ɗorewa ko baya duniya, wallahi yana nan, domin al'amuran za su ci gaba. Wannan sura, suratul Juma'a, kamar yadda muka karanta, ta fara da tasbihi ga Allah, cewa duk abin da yake sammai da ƙasai yana yin tasbihi ga Allah, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala Mai mulki ne, abin tsarkakewa ne, mabuwayi ne, gwani ne. Allah kenan, kirari. To Allah nan fa shine ya aiko manzan Allah Annabi Muhammadu a cikin mutanen da ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba. Domin a lokacin da aka saukowa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wannan littafi mu'jiza, lokacin da aka kawo wahayin farko, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. A lokacin waɗanda za su iya ganin rubutu da karatu su karanta a Makka gaba ɗaya mutane ne adadi 17, adadin furfuran manzan Allah 17, adadin kallon Baitul Maqdis watanni 17, adadin raka'o'in da ake a wuni da kwana a sallolin farilla 17, matuƙar a zaman gida ake, matuƙar ba ranar Juma'a ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ya turo shi cikin waɗannan mutane domin wato a cikin su yake, ɗan uwansu ne, jininsu ne, ɗan garinsu ne, baƙuraishe ne, ɗan asalin ƙwarai ne. Ya karanta musu wannan littafi, ayoyin Allah, kuma ya tsarkake su, ya sanar da su hukuncin Alƙur'anin da sunna, ko da yake da can kuwa suna cikin ɓata, kamar yadda karatu ya gabata. To saboda haka wannan sura, a waɗannan ayoyi guda biyu su muka karanta, mun yi bayani gwargwadon abin da ya kwaranyo daga jagororin namu. Mu littattafansu muke dubawa, abin da suka faɗa shi muke dubawa, ba mu da wani abu namu. Ya ce wa akharina, akwai waɗanda za su zo a nan gaba. Wa akharina, wato tunda Allah tabaraka wataala ya yabi sahabban manzon Allah, ya girmama su, sai ya ce to bayan maganar sahabban manzon Allah wanda suka rayu da Annabi, a nan gaba, can gaba, gaibi Alƙur'ani yake gaya mana, za a samu wasu mutane daban, shine wa akharina. Wasu za su zo nan gaba a ƙarshen duniya, minhum, matsayinsu masoya Annabi daga cikin irin sahabban suke, ma'ana a daraja kenan a cikin al'umman manzon Allah. Amma ba ana nufin wanda ya zo a ƙarshen zamani ya fi sahabi ba, ko da yake akwai ɓangaren wato abin da ake kira miza, wato wata daraja ce da Allah ya baiwa mutanen Annabi sallallahu alaihi wasallama na ƙarshen zamani, maziya aka ba su, su yi aiki daidai da irin yadda sahabi 50, kamar yadda hadisin Tirmidhi ya kawo, lil amil fi ajru 50, wanda ya aiki zai samu adadin ladan mutum 50. Sahabbai suke ji wannan magana gingirin, to mutum ɗaya ya aiki a bashi ladan mutum 50 a cikin irin su waɗannan mutane mutum 50, ko kuwa irin maza Allah ya ce a irin ku za a ba su wannan wata daraja ce kuma ta daban, domin ku kuna samun difa'i daga Allah, duk wanda ya taba ku Allah sai ya saukar da nasi. Amma su a lokacin da za su riko da sunna ta suna cikin ƙalubale, wani ma kafiri yake kiransu, wani dan bid'a zai kiransu, wani batacce zai kiransu, sai dai su ta haƙuri da cutarwa. To shi yasa suka riƙe sunna a irin wani lokaci, lil amil fiha ajru 50. To Allah tabaraka wataala ya ce za a samu wato wanda suka samu wannan falala ta Allah a ƙarshen zamani, shine wa akharina din mutanen ƙarshen zamani, minhu, daga cikin al'umman manzon Allah. Amma a har yanzu lamma yalhaqu bihim, ba su haɗu da sahabban ba, su ba a yanzu suke tare da ku ba, shine lamma, lamce, ai lam yalhaqu bihim, sai aka kawo ma saboda ta'kidi a ƙarfafa, ba ku haɗu da su ba, ba lamma ce ta yayin da ba. Eh, akwai lamma da za a ce yayin da aka yi kaza, falamma ra'aynahu akbarnahu wa qattana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. To waccan lamma ba irin wannan lamma din bace, inda Allah ita wannan lamma din lamce aka yi ƙarfafa ta. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman. Kaga lamma irin wannan ce, har yanzu imanin bai shiga ba, ku dai musulmai ne. To irin wannan lamma din ce, ba su zo sun haɗu da ku ba a yanzu. Adafun alal ummiyina, wannan an ɗora ne akan su waɗannan ummiyai almawjudina, waɗanda suke a zamanin manzon Allah. Sayati rijalun, akwai wasu mutane da za su zo a nan gaba, akharuna daban, Min tilka tabaka, daga irin wannan zubi, walam yadruku zamanahum, amma ba su riski zamanin sabon manzon Allah ba. Haka Allah yake cikin yanda ya so, azizi ne, mabuwayi ne, alhakim, gwani ne, ya kawo wasu al'umma wanda ba su ga manzon Allah ba, amma sun cika maƙil, sun cika fal da ƙaunar sayyidina Rasulullahi. Gashi ba su gan shi a raye ba, saboda gwani ne kuma mabuwayi ne. Ra'ar Rasulu sallallahu alaihi wasallam, Shehul Islam sai kawo hadisi anan, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mafarki. Da yayi mafarki, a cikin mafarkinsa sai ya ga kaman yana shayar da wasu tumakai baƙaƙe wul. A cikin mafarkinsa shi manzon Allah yana shayar da tumakai baƙaƙe. Bayan nan kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake shayar da wasu tumakai farare. To anan bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya farka daga wani mafarki, sai yake gaya wa sayyidina Abubakar, yace Abubakar, kai daman tun kafin maganar musulunci kana daga cikin mutanen da suna fassara mafarki. Kaga anan akwai baiwa wani mai dama dama a cikin matsayin da Allah ya bashi. Ah, to Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ilimi ne bai sani ba? Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Amma saboda sayyidina Abubakar yana daga cikin masanan fassarar mafarki, kai yana daga cikin masanan fassarar wato nasaba. Sayyidina Abubakar yana daga cikin masanan bin sawu. Su Larabawa suna da iyafa, suna da arrafa, suna da wani matakai na ilimai tun a jahiliya, wanda in suka ga sawun mutum kawai sun san ko ɗan gidan waye, sun san ko ɗan jinin waye, suna da wannan su Larabawa. To sai na Abubakar Allah ya keɓance shi da irin wannan iya fassarar mafarki. Shine manzo Allah da ya wannan mafarki yace ya Abubakar, me fassarar mafarkin nan? In ga ina shayar da baƙaƙen tumakai kuma ina shayar da farare. Domin shi mafarki wani abu ne wanda kana ganin kaman dama ka gani, to hagu ake nufi. Ka iya ganin hagu a ta nuna kuma dama ake nufi. Kaga farin abu amma baki ake nufi. Ka iya mafarki da bakin abu amma fari ake nufi. Haka dai. To shi yace Abubakar fasara mun. Sai sayyidina Abubakar yace ya Rasulullahi, kaga baƙaƙen tumakan nan da kake shayarwa wanda suke binka, Laraba ne baƙaƙen tumakan. Kaga ai da kai ne zaka yi gwari gwari, fararen Larabawa zaka ce su ne farare. Amma shi sai da Abubakar saboda masani ne a wasan mafarki yace ai waɗanda kake shayar wannan suke binka ya Rasulullah, ai waɗannan baƙaƙen tumakai ya Larabawa ne, amma fararen kuwa da ka gani ai baƙaƙe ne, ajamawa ne, irin su Aminu ne. Eh, haka yake, ai baƙaƙen fata ne wanda za a zo su bi ka bayan Larabawa. Sai manzo Allah ya ce ka ga ku abin nan haka yake Abubakar, wallahi haka mala'ika ya fasara mu, yanda ka fassara ɗin nan haka mala'ika ya fassara mu. To wannan hadisi ne wanda Imam al-Hakim ya fitar da shi daga Abi Ayyub al-Ansari. Shi Abu Ayyub al-Ansari shine mai masaukin manzon Allah, yana daga cikin hafizan Qur'ani a zamanin Annabi. Annan gidan Abu Ayyub al-Ansari ta gurin manzon Allah ta tsaya da ta je Madina. Dan mun gaya muku muna cikin surori Madinawan surori wanda zaka ji ɗaukaka ta manzon Allah, yanda zaka ji Allah yana ɗaukan guduma da gora ta duka, yana dukan munafukai, yana dukan Yahudawa, yana dukan waɗanda suke nasara, waɗanda suka ƙi bin manzon Allah. Saboda haka Abu Ayyub al-Ansari masoyin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To hadisin daga gare shi ne, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa na yi mafarki na ga tumakai baƙaƙe, daga nan kuma wato sai na ga tumakai farare ina shayar da su, wato baƙaƙen wul ko baƙaƙe siɗik ko baƙaƙe ƙirin, fararen farare sal, farare fal, wato farare fat kenan. To yace Abubakar, sai na Abubakar ya fassara masa, sai na Abubakar ya gaya masa ga yanda abin yake. Sai manzo Allah ya ce haka mala'ika ya gaya mini cikin dab da asuba. Shine yanda hadisin ya kawo, cikin dab da asuba. Haka Imam al-Hakim ya kawo wannan a cikin Mustadrak nasa, a cikin littafin da ya kawo na magana fassara mafarki, a cikin wato ru'uyar Sayyida Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, wadda ta ga taurari watanni guda uku. Ita ma Sayyida Aisha ai ta taɓa yin mafarki. Ita Sayyida Aisha matar manzo Allah, ummul mu'minina, Humaira ɗin nan ko, ta taɓa yin mafarki ta ga wasu watanni guda uku sun faɗo cikin ɗakinta. Da ta yi wannan mafarki, da gari ya waye sai ta gaya wa mahaifinta. Wane ne mahaifinta? Sayyidina Abubakar. Sai ta ce ya babana, jiya na yi wani mafarki Na ga wasu watanni guda uku suna faɗowa cikin ɗakina. Sai ya ce, to ina gaya maki magana ta gaskiya, wasu manya-manyan watanni ne za a binne su a cikin ɗakinki. Wasu manyan watanni ne wanda babu irinsu za a binne su a cikin ɗakin nan naki. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, a ɗakin sai da Aisha ya rasu, kuma a jikin sai da Aisha ya rasu, tsakanin kirjinta da cinyarta, a nan annabi ya wafati. Abdurrahman dan Abubakar ya zo yana yin asuwaki, sai manzon Allah ya bi shi da kallo, sai ta nuna cewa kana son wannan asuwaki ne? Sai annabi ya da kai ya ce yana so. Ta karɓi asuwakin, ta tattauna ta wani ɓangare, ta ba manzon Allah. Sunnar Manzon Allah a aikace ta aiki asuwaki ne. Sai ba a daɗe ba sai ta ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bir rafiqil a'la, bir rafiqil a'la, a cikin wato karabka mafi ɗaukaka, karabka mafi ɗaukaka. To bayan manzon Allah ya yi wafati, sai sahabbai suka rabu. Wasu suka ce a ɗauki manzon Allah a mai da shi mahaifarsa, a binne shi a Makka. Wasu suka ce a'a, a ɗauki manzon Allah a kai shi Baitul Maqdis, domin a nan kabarrukan annabawa suke. To sai na Bakar ya ce ga hadisi da manzon Allah ya ce kowane annabi a inda ya yi wafati a nan ake binne shi. To a ɗakin sai da Aisha aka binne manzon Allah. Yanzu inda annabi yake a ɗakin sai da Aisha yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka bayan an binne manzon Allah, sai na Bakar ya ce ya Aisha, wannan ɗaya ne daga cikin watannin nan guda uku, yanzu saura guda biyu. Huwa khairuhum sallallahu alaihi wasallam, shine fiyayyen waɗannan watanni. To sai na Abubakar shi ma da yawa fati, sai aka zo aka binne shi a kusa da manzon Allah. Sai da Aisha ta ce to ita ma ta bar extra guri, ta yi kamu, ta ce in ta yi wafati a nan za a binne ta. Ta kama wannan gurin. To kuma Sayyidina Umar, Allah ya ƙara ya dagare shi, Alfaruku kenan, lokacin da yana sallah akwai wani bayahude maƙiyi ya zo ya yi wa Sayyidina Umar, wato ya daɓa masa makami. To lokacin da ciwon ajali ya kama shi, sai ya ce a gaya wa sai da Aisha, do Allah yana roƙon alfarma, wannan gurin da ta yi bukin ɗinsa ta taimaka ta bar masa, in ya yi wafati a binne shi a wannan guri. Sai da Aisha ta ce ta bar wannan guri. Kuma sai da Aisha ta fito mana da wani ilimai, ta ce a lokacin da aka binne manzon Allah tana kwance a cikin ɗakin, ga kabarin annabi ga inda take, amma ba ta sa hijabi tunda mijinta ne. A lokacin da aka binne sayyidina Abubakar, nan ma ba ta sa hijabi, amma a lokacin da ta bayar da wannan guri aka binne sayyidina Umaru, sai ta ci gaba da sa hijabi saboda Sayyidina Umar muharraminta ne. Tana nunawa suna raye kenan. Kai karatu ne ai, in mutum bai gane ba rabin ilimin yana gurinta, rabin ilimin in ji manzon Allah yana gurinta. To wannan hadisi da muka karanta na mafarkin sayyidina Rasulullah, haka Imam al-Hakim ya kawo shi a cikin maganar littafin fassara mafarki, akan maganar hadisin ganin watanni guda huɗu na sai da Aisha da suka faɗo cikin ɗakinta, hadisi na 8256. To kaji yanda waɗannan al'umma ta manzan Allah na ƙarshe da Allah ya ce wa akarina, wato akwai mutane a nan ƙarshe, a ƙarshen duniya suna da daraja. Wa akarina minhu lama laqubihim. Qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a nan gaba fa yake ga sahabbai gaibi kenan, ya ce a nan gaba akwai rijalu. In ka ji ana rijalu, bayan Allah na gari, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. In ka ji ana rijalu, wato rijalillahi kenan. Annabi ya ce akwai mazaje wanda suna tsatsan wasu mazaje. Annabi yana ganin kowa da izinin Allah, yana ganin annabi ya san ka, ya san babanka, ya san kakanka, kuma annabi ya san ka, an zaka aihu ya san ƴaƴanka, ya san jikokinka. Yace wasu mazaje ne ga su nan ina ganin su a tsakan, kuma ina ganin su a tsakan wasu iyaye mata, za su shiga aljanna ba tare da lissafin aiki ba, ba tare da kuma kamun azaba ba. Wannan shi ma wani hadisi ne daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya ƙara yadda gare su, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wasu mutane daga cikin al'umma ta 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da ainihin azaba ba. Su ne waɗanda ba sa yin wato kallafawa sai sun yi ruƙuya saboda imaninsu.
Akwai shi imani mataki mataki ne. Ba sa neman ma wani magani in suna rashin lafiya, amma ba haramun ba ne. Wa qaddada wan nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yayi magani, amma ko dan da suke da imani a cikin sahabbai da ya ba su canka, waye zai mun kaza, ba zai nemi taimako a gurin kowa ba. Waɗannan irin wanda suka ce sun ɗauki alƙawari ga manzon Allah, ƴan uwansu sahabbai suna cewa wallahi na ga ire-iren su ko tsabgar su ce ta faɗi. In an ce tsabga, wala Allah dan yau ba zai san tsabga ba, tsimangiya ko tsimagiya, an shiga an sake wata magana kenan. To bulala ko kuwa ko bulala su ce ta faɗi, ba sa cewa wani miƙa musu, saboda kawai sun ɗau alƙawarin tawakkali a gaban manzan. A taɓayyar ana kiransa camfi, daga sunan tsuntsu ne. Su al'adar Larabawa na jahiliya, wato istikararsu, idan mutum zai yi tafiya, idan ya fito bayan gari, in ya ga tsuntsu sai ya tashi tsuntsun. Idan tsuntsun ya yi hannun dama, to shi kenan tafiya da alheri, wai akwai alheri. Amma idan tsuntsun ya yi hannun hagu, sai mutum ya koma ya ce ba alheri. To musulunci sai ya zo ya dakatar da wannan. Shi yasa da yawa daga cikin wasu annabawa idan suka zo, Allah ya jarrabu wasu mutane daga cikin mutanen zamanin, sai su ce tsayyar nabika, ai mun tsuntsunce ka, wato mun canfa ka. Shi za ka mai da abin canfi, kamar yadda Bahaushe yana da irin wannan canfi. In zai fita kasuwa, yana fitowa in ya ga kuturu, to ya san ba zai ciniki ba. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. In ungo kutaran ce ba, kaga shi kenan kullum ba za ka tafi kasuwa ba. Akwai irin canfi irin wannan. To duk musulunci kawai ya share shi. So ake kawai ka dogara ga Allah. Yawwa, in ka samu Allah, in ka rasa Allah, haka yake. To shine abin da wannan hadisi ya ce, manzo Allah ya ce mutane ne wanda ba sa canfi, bari dai sun dogara ga Allah. Wannan hadisi Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabur Riqaq, a cikin babin nan na duk wanda ya dogara ga Allah, wa man yatawakkal Allah fa huwa hasbuh. Wannan aya Imam Bukhari ya littafi akan wannan hadisi na 6472. Ya zo wannan hadisi a cikin Sahih Muslim a cikin Kitabul Imani. Kaga imani kenan, dogaro da Allah da kuma imani, a babin nan na hujja akan shigar wasu jama'a dubin da bata daga cikin musulmai za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba tare da wata azaba ba. A cikin littafin Sahih Muslim, hadisi ne na 317. A cikin wata ruwaya kuma da ya ce ma Muslim cewa ba tare da hisabi ba, ba tare da iqabi ba, hadisi na 323. Wato ya riga ya gabata tun a babubuka da muka karanta a cikin wannan littafi na Firiya da Tafsiri, tun a darasi na 9 da darasi na 40. To dai wa akari na ake ma magana, wa akari na akwai masoya annabi fa a ƙarshen zamani, shine wa akari na. Ka kaddara kai ne, ka kaddara mu ne. Ka kaddara kai ne, kana ce ai da aka yi mutanen kirki. A annabi ya ce ai al'umma ta kamar ruwan sama ne, kamar ruwan saman damuna ne. In damuna ta sauka, wala Allah ruwan farko ba dan shi ba da ba a yi shuka ba, wala Allah ruwan ƙarshe da ba dan shi ba da ba a yi girbi ba. To kaga kowanne yana da amfani. Su sahabbai na farko su ne ruwan farko, su kuma masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙarshen zamani su ne ruwan girbi. Kaga kowanne yana da amfani kenan. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya yabi al'ummarsa da yabo na Allah. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da waɗanda za su zo a ƙarshe ɗin nan, wa akari na minhum, ya ce aka tambaye shi su waye waɗannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗora tafin hannunsa akan Salmanul Farisi. Wa utika Salmanun bi shauqi habibina wala tatanaha law balatul mujallada. Waye Salmanul Farisi? Salmanul Farisi mutum ne ɗan Farisa wanda asalin gidansu bauta wuta ake yi, amma ya ga wutan nan gaskiya bata cancanta bauta ba. Ya gamu da waɗanda suke da addinin sama kamar Yahudawa, ya zama yaransu, sai suka ci gaba da gaya masa Allah. Daga nan bayan nan ya koma ƙarƙashin Nasara, suka ci gaba da gaya masa Allah, har dai suka gaya masa a ƙarshe wanda ya game da shi daga banasaran ƙarshe ya ce to ni tafiyata ta zo ƙarshe, amma ina mai tabbatar maka annabin ƙarshen zamani ya kusan bayyana. Salman al-Farisi kenan. Cewa ina gaya ma cewa, in ji shi wannan malami banasare, ya ce ina gaya maka cewa annabin ƙarshe ya kusan bayyana. Zai ce a ina zai bayyana? Ya ce a ƙasa wacce take mai dabinai, ya siffanta masa ƙasar Madina.
Ƙasar Larabawa. Salman al-Farisi yana da wasu 'yan tumakai nasa, sai ya tattara waɗannan tumakai ya baiwa wasu Larabawa cewa kai ni garinku. Suna barin wannan guri sai suka kai shi kasuwa suka sayar, suka ce ai bawansu ne, kaga kamar sun ci amana. To amma tunda dan Allah ya kudure maganar manzon Allah, dan Allah yake son Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya sa wani mutum daga cikin mutanen Madina ya sai Salman al-Farisi. Kaga shi buƙatar sa biya, magana sun sayar da shi bai sayar da shi ba, tunda da ya biya muradin sa. Wa hasbi ara shay'an ra'ahu Muhammadu wa anzala aradan kana fiha wa zahir. Ai shi buƙata ta biya, ya zama bawa a cikin Madina, yana nan yana saukar dabino na ubangidansa. Kaɗam sai ya ji Annabi ya hijira da Madina. Yana cikin saukar dabino sai ya ji ana cewa ai ga wani annabi nan, annabin ƙarshen zamani, mutanen garinsa sun yi masa adawa. Sai ya saurara da saukar dabinan, ya yi kasaƙe. Ubangidansa ya ce, kai me kake saurare? Ka ci gaba da aiki mana. Ya ce a ba komai. Ya gama sauka, aka dan sallame shi abin da za a sallame shi. To daman daga cikin alamomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ga Salman al-Farisi cewa annabin ƙarshen zamani shine Annabi Muhammad baya cin sadaka. Ɗaya kenan. Annabin ƙarshen zamani Annabi Muhammad yana cin kyauta. Biyu kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai khatimin annabta a bayansa. Saboda haka yayi ana ba shi sallaman sa dabino kawai, sai zo ya tara inda aka lulluɓe Annabi. Sai ya lallabo, ya lallabo, ya kawo dabino, ya ce da maza Allah, ga sadaka. Eh, kaga kyauta ce, amma dan a gano wani abu. Saboda haka sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki wannan dabino da ya kawo ya rarraba wa dukkanin sahabbai, shi Annabi bai ci ba. Shikenan Salman Farisi ya koma ya bar manzo Allah, ya je ya sake saukar dabino na iyayen gidansa. Saboda haka da ya sake sauka, sai aka sake bashi dabinan sallama. Yana zuwa gurin manzo Allah sai ya ce, to hazihi hadiyatun minni ilayka ya Rasulullahi, ga kyauta. Kaga ai dama ci Annabi na cin kyauta. Sai ga Annabi ya ɗauka, yayi bismillah ya ci. Sai ya ce to ya gane biyu. Sai ya zo ya dan farewa manzon Allah, yana san Annabi, baya san ya rabu da manzon Allah. To wannan abu sai ya nauyi ga iyayen gidan Salmanu. Sai ga to shi ya za a yi haka? Sai ya ce yana neman a yanta shi. Sai me shi ya ce, shi ubangidansa ya ce, ni ba zan yadda in yanta ka ba. Sai ya ƙaƙaro wani abu mai wahala, kamar kana bin mutum bashi ne ka ce yaushe za ka bani, ya ce sai ran da jaki ya ƙaho. Kaga ai ba ni ya biya. Saboda haka sai ubangidan Salmanu ya ce da Salmanu, ai ni ba zan yanta ka ba sai ka dasa min dabinai gindi 300. Idan wannan dabinan sun yi 'ya'ya, ka san fa ka dasa dabino ka ci itacen, ka dasa dabino da kanka ka ci 'ya'yansa, wane mutum? Sai dai da yake Annabi ya kawo wato agric science tun a zamaninsa, abin da ya kashe mai sai zo ya gaya maza Allah. Shi Salmanu, Annabi yana kulawa da masoyansa. Sai ya ce, ya Rasulullahi, ubangidana ya ce ba zai yanta ni ba har sai na dasa dabinai gindi 300, kuma wai sai an ci 'ya'yan dabinan za a yanta ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, to ka je ka ce da ubangidan naka ya nuna ma gonar da za ka je kai kaftu. Su kuma sahabbai a contributing a tara kuɗaɗe a sai gindin dabinai 300, a nuna ma za mu zo mu dasa dabinai. Ubangidan Salmani yana kallon wannan abu kaman wasa, ba wasa ba ne, magana ce ta mu'jiza. Ya nuna masa yadda zai ya gama kaftu. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo, Annabi ne ya dasa dabinan saboda shiga cikin wato taimakon masoyinsa. Annabi sai da ya dasa gindin dabino guda 299. Sai na Umar ne ya dasa ɗaya. A shekarar dabinan ya fito, aka ci dabinan ya yi ‘ya'ya. Sai da aka ci dabinan gindi 299, ƙwaya ɗaya ne ya tsumbure. An san tsumbure ya yi? Ka san wanda ka ce. Saboda haka sai na Rasulullahi duba ya gan shi, ya cizge shi, ya sake dasa shi. Aka ce shi ma a shekara aka ci, ko a ranan ma aka ci, saboda mu'jizar manzo Allah wa utika Salmani kenan. Sannan ana bin Salmanu kuɗi wanda kuɗin da yawa ba zai iya biya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani ɗan dinari bai fi ƙontar tabara ba, aka ɗora shi akan sikeli ya dinga ba da nauyi. To alama ta uku, shi Salmani yanzu wace ce bai gani ba, hatimi. To an tafi makabarta haka, sai yake ta kewayawa bayan manzon Allah, ya kewaya gaba, zai kewaya yamma, yake, Salmanu, Hatimi ne gashi nan. Yau wai nuna masa. Wannan Salmanu baƙar fata ne, ɗan Farisa ne. Ɗan uwanmu ne baƙar fata. A gaban manzan Allah akwai baƙaƙen fata. Kaga Salmanu baƙar fata ne, mutumin Afirka ne. Kamar Bilal bin Rabah, ɗan baƙar fata ne. Wato kamar Suhaib ar-Rum, shi Suhaib ɗan Italy ne. Wato a gaban Annabi akwai Larabawa, akwai waɗanda suke ba Larabawa ba. To amma shi Salmanu a shekaru na haihuwa, ai ya ba manzan Allah shekaru. Domin kafin ma ya game da manzan Allah sai da ya shekara 60 a duniya. Da shi sa idan ka shiga Gazotul Ahzab, ai da gudunmawarsa aka ba da wannan. Da gudunmawa a haka gwalalo na Madina. Har ma su mutanen Madina suna cewa to Salmanu yanzu ya zama ɗan Madina. Amma su mutanen Makka suna ina, ai Salmanu ba haifafen mutanen Madina ba ne, hijira yayyo, a cikin muhajirai za a bar shi. Sai manzo Allah ya ce a'a, Salmanu minna ahlul baiti. Ai Salmanu namu ne, dan cikin gidan manzo Allah ne. To Allah ya bayo Salmanu wannan. To a lokacin da aka tambayi manzon Allah da Allah ya ce wa akharina minhum lamma, ana faɗar falala ce da matsayi a cikin sabon manzon Allah, cewa Allah ya ce akwai wasu da za su zo suna cikin matsayi irin na sabon gabanka. To aka tambayi manzon Allah aka ce su waye? Annabi sallallahu alaihi wasallama take sai ya dafa kan Salman al-Farisi, sai ya ce qaumu haza, jama'ar irin jama'ar ƴan uwan wannan ne, baƙaƙen fata kenan, baƙaƙen fata ne. Shi manzo Allah yana wato mu ƴan Afirka muna godiya ga Allah, annabi yayi mu'amala da ƴan Afirka manya kaman Bilalu ɗan Rabah, an gane ko? Kaman ita kanta wannan sadaka ta manzan Allah, wato Hajara take Mariya Kibdiya, wadda ‘yar Misra ce, wacce ta haifa manzan Allah Sayyidi Ibrahim. Saboda haka alayi halin dai mu yan Afirka gaskiya annabi namu ne, kuma na kowa ne ko? Kuma baka manta bayan Habasha ma ba har wasan sallah suke zuwa gidan annabi ba? Har wasan sallah suke zuwa gidan manzo Allah, in sallah ta yi su zo su shiga masallacin Annabi, su yi wa annabi murna da kayan kaɗe-kaɗe na wasan sallah. Kuma annabi ya ce a buga gangar, kuma a buga gangar har ya daga sai da Aisha tana kalla. A hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim duk sun rawaito wannan hadisi. To mutanen Habasha su suke faranta manzon Allah rai. Sai ya ce mutanen wannan ne waye? Salman al-Farisi. Idan mai dubawa ya duba zai ga hadisi ne wanda aka roce shi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi. Ya ce muna nan zaune a gurin manzon Allah sai aka saukar da wannan sura, suratul Juma'a, aya cikin surar Juma'a ake. Aka zo ayan nan wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Sai nace da manzon Allah, ya Rasulullahi, waɗannan su waye kuwa? Sai wato bai bani amsa ba har sai da ne tambaya so uku. To annabi a cikin mu kuma a lokacin akwai Salman al-Farisi. Sai manzon Allah ya ɗora hannunsa akan Salman al-Farisi yace kaga wannan Salman al-Farisi shi ɗin nan da a ce imani yana kan tauraron Surayya, akwai tauraruwa Surayya a sama take, Bahaushe yana kiranta kaza da 'ya'yanta. Sunan wannan tauraruwar da Hausa kaza da 'ya'yanta. In taurari suka fito za a ga wata tauraruwa ce kwaɗam a guri guda. A tura suna da yawa haka. To manzo Allah ya ce Salmanu irinsu idan imani a jikin kaza da 'ya'yanta suke sai sun je sun samo shi. Yake yaban Salmanu ya ce jama'ar wannan ne su ne ake nufi na ƙarshe. Yana cewa inda Surayya lana lahu rijalun, da irin waɗannan mazaje sai sun samu wannan imani, aw rajulun min haula, ko wani mutum daga cikin irin waɗannan su Salman. Kaga annabi ya yabe shi kenan. Hadisin a cikin Sahih Bukhari, a cikin kitabu tafsirul Qur'ani yake, a cikin babun nan na wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, hadisi na 4898. Haka yazo a cikin littafin Imam Muslim, sahihin littafin nan nasa, a cikin littafin falalar sahabban annabi, a falalar maganar Farisa, wato Farisa garin su Salmanu kenan. Allah ya ƙara yadda gare su, farmar sayyidina Rasulullahi. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama Abinda aka dora ma kai yaban su da girmama su. Haka annabi ya ce Allah Allah fi ashabi. Mun da cikin tafsirin wato na mataninsa, Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake cewa a cikin masallaci akwai wani mutum baƙar fata ana kiransa Salmanu. Ya ce wannan bushara ce ga musulmai waɗanda za su shiga musulunci daga garin Ajamawa. Faru'ya, wannan mafarki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yayi har ya sa Sayyidina Abubakar ya fassara masa, to ya ce shi mafarki ba a kadiyar mafarki, lamarin yadda mafarki yake so da yawa zaka iya ganin bakin abu a mafarki amma fari ake ne. Shi yasa da yawa ga wani mutum yayi mafarki, mafarkin ya faranta masa rai, sai ya ta ƙoƙarin yana ganin kamar haka abin zai zo. Ba haka ba ne, wal Allah sun kuye ne. Eh, sun kuyan abin ne, wato akasin haka. Shi mafarki ana samun irin wannan. A Shehul Islam ya ce a nan idza ra'aita unsa, da yawa zaka gani a cikin mafarki ka ga namiji ka gani amma mace ake nufi, ko ka ga mace amma namiji ake nufi a cikin alamun naumi, a cikin wato halitta ta bacci. Wa huwa al-aziz al-hakim, Allah wato gwani ne wa kuma mabuwaye ne a cikin mulkinsa da aikinsa. Wa hadha bayanu, wannan bayani ne fi fadli sahabati, a cikin falalar sahabban manzon Allah, al-mab'us fihim an-nabiyya, waɗanda su a cikin su aka kawo manzon Allah. La yulhaq shawuhum, la yulhaqu shawuhum, ba a iya riskar wato fagensu su sahabban manzon Allah. Kamar yadda Malama Shehu Tijjani Abul Abbas yake cewa ai aikinmu da in an danganta shi na sahabbai, mu ƴan tururuwa ce gurguwa, suka sahabbai kwankwan ɗin tsuntsaye ne a gudu, ba za mu iya kamo su ba, to ba a iya riskar sahabbai. Wa kullu man ata ala qadamihim fa huwa fi mizanihim, amma duk wanda ya zo yake ƙaunar annabi a ƙarshen zamani, to idan an tashi awo za a auna masa da awo na sahabbai. Amma annabi ya riga ya fifita zamanin sahabbai har ya ba da ƙarnoni guda uku, ya ce fiyayyen zamani a duniya zamani na shine khairul quruni qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, inji manzon Allah. Fiyayyen zamani zamanin da nake. Shi karni an ce shekara 100 ne karni, wato daga bayyanan manzon Allah zuwa shekara 100 babu zamanin da yafi wannan daraja. Daga nan a samu wasu shekaru 100, to shi yake bai wannan zamani na farko, wato first batch da second da third, wato sai kuma zamani na uku, shekaru 300 kenan bayan bayyanar manzon Allah. Zamanu rasulillahi khairu zamani wa taibatu khairul khalqi khairu makani. Mu idan ana faɗin manzon Allah sai ga kurin sai mu ji a bayatan shekul islam dama ya gaya mana, ya yi mana haɗin kauri cikin sira, cikin tarihin manzan Allah. A waƙe kuma, kaga wannan hadisi ne da manzan Allah ya ce, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hadisi ne a baiti ɗaya shehul islam ya ce zamanu rasulullahi khairu zamani wa taibatu khairul khalqi khairu makani. Zamanin manzan Allah shine fiyayyen zamani. A ina kaga haka? Ga hadisin manzan Allah. Madinar da aka binne manzan Allah shine fiyayyen guri. In dai guri ne wanda za a ce ya tattaro jiki, to gurin kabarin manzan Allah shine ƙarshe. Wannan hadisi na khairul quruni qarni hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaice shi. An Abdullahi radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma yaji'u man ba'dahum qaumun tasbiqu shahadatuhum aymanahum wa aymanuhum shahadatuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fiyayyen zamani zamani na, sannan waɗanda suka biyo baya, sannan waɗanda suka biyo baya, sannan a ƙarshe a samu wasu mutane wanda za su zo su ta rantsa-rantsa a kan ƙarya. Eh, wa kafin ka ce su rantse sun rantse, ba a nemi rantsuwarsu ba sai su rantse. To wannan Imam Bukhari ya rawaita hadisin a cikin Kitabur Riqaq, babun nan na tsawatar da mutane daga bibiya akan ƙawatar rayuwar duniya da tajijijiyar wuya akan rayuwar duniya.
Hadisin Imam Bukhari lamba 6429 na cikin Sahih Muslim ya kawo shi a cikin littafin falalar sahabban Annabi, a babin nan na falalar sahabbai, Allah ya kare yadda gare su, summa allazina yalunahum, summa allazina yalunahum ɗin nan, hadisi na 4600 da ƙwaya ɗaya. Wato ana gaya maka shi firiya da tafsiri kitaban wa sunnatan ne. Shi firiya da tafsiri duk inda aka kawo wato aya, to za a kawo maka hadisai na sayyidina Rasulullah. Shaykhul Islam ya ce as-sahabatu wat tabi'una wa tabi'ut tabi'in, da sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Dama an ce a ce sahabbai, sai masu biye musu, sai kuma masu biye musu. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi, ya ce khairu ummati awwaluha wa akhiruha wa fi wasatiha al-qadir. Al'umma ta fa yardaddu ne, zababbu ne daga Allah. Fiyayyen al'umma ta na farko da kuma na ƙarshe, amma a tsakiya ana samun gurɓata. To kaga ƙarshen al'umman manzon Allah sai mu sare mu ne kenan. Wato ya ce a tsakiya ana samun gurɓata. Wannan shi ma hadisi ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, khairu ummati awwaluha wa akhiruha wa wasal qadr, an Abi Darda'i. Hadisi ne da aka karɓe shi daga Abi Darda'i, Allah ya kare da gare shi. Imam Suyuti ya fitar da hadisin a cikin Jami'u Sagiri a hadisi na 456. Ya kawo wato Al-Munaqil Hindi ya kawo wannan hadisi a cikin Kanzul Ummali, babun nan na ambatan sahabban manzon Allah da falalarsu, Allah ya kare da gare su. Tun a cikin fasali na farko a cikin falalar sahabbai gaba ɗaya, hadisi mai lamba 32,455. Maganar dai wa akharina minhu lamma yalhaqu bihim. Alqur'ani yana cewa akwai masoya annabi, masoya annabi wanda ba su zo sun samu sahabbai ba, akan su ake kawo waɗannan hadisai. Yujadu fil qarnil akhir, za a samu a cikin ƙarni na ƙarshe, ƙarnun, a samu ƙarni yalhaqu bi hadhihi alqurun thalatha, wato darajar su sai ta intiqali a haɗa su da matsayi irin na waɗannan ƙarnuka guda uku. To bayyana shakal islam, ai su masana sun kalli irin wannan yawan ambatan Allah, raya sunnar manzan Allah, raya alqur'ani, raya ayyukan ibada. Yana cewa za waqati barra wa hama hadis ummati kalmadar la yudra ajallu khalaqi. Yace fi awwalin zal khairu aw fi akhirin kada qala hurraqi fuwaiqa buraqi. Shauti yana bin Usman aka faɗa khairiyatu tarafain qad za muzbatan fa faham hudita huda zawal azwaqi wasalis faham fil quruni bi qawlihi khairul quruni li zahiril misdaqi. Wasu hadisai bin Usman ya haɗe a nan, yake cewa wato wannan lokaci ne na barra wahama, wato barra wahama, ai barhama barra ya kuɓuta, wahama ya ɗimo cikin manzo Allah kenan. Lokacin hadis ummati, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da hadisi na al'umma, sai yake cewa ga al'ummata kalmadari, yake ummati kalmadari ɗin nan, la yudra awwaluha khamru khayr am akiraha. Ai annabi ne ya faɗi wannan. To amma ya haɗe shi ne yake cewa manzo Allah ya ce al'ummarsa kalmadari la yudra, ba a gane cewa na farko ne suka bi alhairi ko na ƙarshe ba. Fi awwalin zal khair, a na farkon alhairin yake, au fi akhir, ko a na ƙarshe. Wannan fa hadisin kada qala hurraqi fuwaiqa buraqi, saboda kafiya ce ai. Kada qala hurraqi fuwaiqa buraqi, saboda ai ma saka da kafin din. Kada qala hurraqi, mai hawan nan ya faɗa fuwaiqa buraqi, a saman buraka, mahayin buraka. Khairiyatu tarfaini, da maganar sahabban farko da masoya annabi na ƙarshe, alhairun nan nasu cewa na farko ne ko alhairi ko na ƙarshe, kada ja muzbatan, ya zo daga manzon Allah, abin tabbatarwa ne. Fa faham, to ka gane wannan bayyana yawaita ambatan Allah da sunnar Manzon Allah. Fa faham, ka gane mai zamani, ka gane. Fa faham hudita, A shiryar da kai guda zawul azwaqi, shiriya irin ta zawul irfaqi ko wato ma abota ɗaukaka. Wasalisa faham fil quruni, ka koma hadisin nan, khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum, da ba mai yadda kai ake dan ka gane a zamanin da kake. Yawa, wato alquruni salas kenan. Bi kauli da faɗin sa, khairul quruni li zahiril misdaqi, fiyayyan zamani saboda bayyanar abin da yake na gaskata. Yujadu fil qarni al akhira qarnun yalhaqu bi hadhihi al quruni thalatha. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya faɗi ya gaya wa duniya, musamman Yahudawa da suke wabba da Larabawa, suna ganin Larabawa ba su san komai ba. To Allah ya ba da Balarabe na Madina, sai da wujudi kenan, ya ɗaga Larabawa ya fifita su. Kuma Yahudawa suna ganin yaya za a yi haka? To annabi ne darajar Larabawa, darajar sahabbai, darajar masoyansa. Kamar za su tambaye, ai mu ne 'ya'yan annabawa, mu muka gaji kaza. Allah ya ce a zalika fadlullahi.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Sallamawa da abin da Allah ya bayar shine hutawa, domin shi Allah falalarsa ba ta da wato kaidi. In ya so yanzu nan sai ya daga. In ya so yanzu nan sai ya daga abu ya falala, in ya so sai ya sauƙi. Zalika, wannan abin da Allah ya kawo cikin darajar manzo Allah da sahabbai, fadlullahi, falala ce ta Allah, yutihi mai yasha'u. Shi ko Allah yana ba da falalarsa ne ga wanda ya so. Eh, annabi ya to annabi ya so, wa man dhukira ma'ahu, da wanda aka ambata tare da shi. Wallahu, Allah zul fadl azim, ma abotar falala ne masu girma. Wallahu zul fadl azim. Allah ya ce:
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا، بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله، والله لا يهدي القوم الظالمين.
Dama an gaya ma ai madaniya ce ita wannan, magana take a cikin magana. Shi Alƙur'ani ai magana ce. To masana magana su suka san magana, da yaya aka yi ta, dawa ake. Eh, Bahaushe yana cewa wai ala suturbuƙi, ko dawa kake? Kaga akwai magana kenan. Eh, wato mai kaza a aljihu baya jimirin as. To irin wannan siyakin magana ne a cikin Alkur'ani. Ai magana ake ta Yahudawa, suna ganin cewa su jini ne na Annabi Ibrahim, su mutanen Annabi Musa ne, su suna da ilimi, ya ma za a su sallama wa Balarabe, sai da wujudi kenan. To shi Allah ya zaba. Takamako kuna da littafin Attaura? Eh, mun ji. In Nasara ne, kuna da Injila? Eh, mun ji. To Annabi Muhammad aka ba Alqur'ani. Kuma kakkui mana fankama da kun san cikin Attaura, kun haddace ta, da aka ɗora ku haddace, an ɗora mu ku haddace, amma aiki aka ce. Idan mutum ya karatu kuma ya ƙi aiki da karatu, to ya zama jaki. Idan mutum dakta ne, yana da awar dakta ko farfesa, amma bai gano kirin mazala ba, ya zama Dakta Jaki. Wannan sura ita ta kawo maganar Dakta Jaki ko Farfesa Jaki. Akwai Prof Jaki, ai jakuna ma. Ko in faɗa da Sokotanci ce jakkai, ka san shi ba Sokoci jakki yake cewa. Akwai Farfesa Jakki, akwai Dakta Jakki, wanda ƙiyayya su bayin Allah da kake kallon su sai a hankali, yanda suke nan akan tsari haka suke. Da aka gaya ma masoya annabi ne, girmama su da biyayya gare su da ƙaunarsu, wannan abin jan ka za su yi har zuwa kaiwa annabi irin wato su ja ka gurin annabi, dan shi za su nuna ma. Idan soyayya kake musu da girmama su, to wannan soyayya za ta ja ta ja ka girmama annabi, shine ƙololuwa. Idan kuma mutum ya sai kasuwar ƙiyayya, yana ƙiyayya gare su, yana ɓata su, yana hasada, to nan ma wannan abin sai ya zo ya haɗo su. Tun daga ƙiyayyarsu sai ta koma sai ya wa annabi su'ul adabi.
Ai a kasuwar da ake ciki a yanzu kenan. Da waccan ɗin da wannan duka daga bayan Allah aka fara. Masoyi soyayya ta ja shayi zuwa ƙololuwa. Maki kaga ai wannan Dr. Jaki misali wanda yake ciki a yanzu. Ai sai da ya lissafa saboda a nuna ma haka abin yake. Sai da ya lissafa wani bai isa ba, wani bai isa ba, wani bai isa ba. Sai ya ce kuma hawa ne. Wanda har ga Allah ba ma so muke mamaye wannan abin. Me ya jawo haka? Ai inda ka kalli abin duk su adabu ne ba ma san mu ji shi. Amma idan ka kalli abin su ba ya kamata ya masu tsaya tsak. Ai in ka kalli abin ta wace waje ai daga darajar bayan Allah yayi. Har a ranka da ya ɓaci har ka haɗo su, ka haɗo su, ka haɗo haɗo kai, ashe ku sun yi daraja. Ashe akan gaskiya suke ma tukuna, shi za ka lissafo. Amma ka ce ba da tafsili kai maganar da kai cewar baka neman taimakon kaza ko ba neman taimakon abin ba an riga an ji shi. Ta aka yi ma Allah ne, amma fa duk abin da za ka je gurin Allah na neman wani abu, Allah huwal muti wa ana al-qasim, sayyidina kashiful kurabi, sayyidina kashiful gummati, sayyidul wujudi kenan. Washe kenan bayan Allah nan in ka kula duk mutumin da ya haike musu to daga ƙarshe sai ya taɓo har sama, in biyayya ce kuma za ka ya sama. To saboda haka a nan abinda Qur'ani yake faɗa, Allah ya ce to Yahudawa mun ji ku da manzon Allah, amma fa ku ji masalul ladina ummilut tawrata, misalin waɗanda aka ɗora musu su karanci at-taura, ai da Yahudawa ake, wanda aka hummilu aka ɗora musu mabani lil majhuli ne, wanda aka ɗora musu su karanci at-taura, thumma lam yahmiluha, sai kuma ba su ɗauki damar, ba su sami yin aiki da ita ba. To duk wani malami da ya karatu ya ga gaskiya ya ƙi ya take, za mu kawo maganar yadda Yahudawan, hatta Yahudawan da suke cikin Madina sai da suka rubuta wa Yahudawan Khaibara, yaya lamarinku da Annabi Muhammadu, muna neman shawarar ku, idan kun bi shi ba za mu bi shi. Su Yahudawan Khaibara suka ce ya ma za a yi haka, mu fa 'ya'yan Annabi Ibrahim ne, Uzairu a cikin mu yake, ya ina ma Laraba, wai ina ma Laraba suka samu annabta. To kaga anan da Yahudawan da kuma duk mutumin da zai dinga bunuwa yana mu ba mu yadda ba, falalar Allah sai iya mu, wannan karatu yana tare da shi, duk da shi yake. Allah tabaraka wataala ya ce waɗannan mutanen waɗanda aka ɗora su karanci at-taura su yi aiki da ita, sun malami hamiluha lam ya'malu bima fiha, shine fasarar, ba su yi aiki da abin da suke ike cikin attaura ba. Me yake cikin attaura? Min na'atihi sallallahu alaihi wasallama, daga ainihin siffar annabi sallallahu alaihi wasallama. Sun ga siffar al-man'ut fi suratul a'raf al-muntakhabi, manzan Allah kenan. Sun ga siffar manzan Allah, tunda Allah ce zalika masaluhum fi tawra, haka Allah faɗa. To sun ga siffar manzan Allah suka yi aiki da ita, falam yu'minu bihi sallallahu alaihi wasallama, bayan sun gani sallah ya ce to ba ruwanmu da karatun su, kawai kamar misalin himari, kawai wannan kamar misalin jaki ne kawai. Duk karatun da za ka yi bai nuna ma kimar annabi ba. Ai wani mai duban duguru da ya ce jama'a tana magana tana da nauyi, a iyaka abin da na duba a cikin Alƙur'ani ban ga yadda aka ce a so annabi. To kaga duban dubaru da ya yi. Ai Alƙur'ani gaba ɗayan sa salli alaman umaru lam yadrihi wa suwaru min nurihi wa suwaru madahullahu min al-ali. Tun daga alhamdulillah zuwa min aljannati wa nasi magana ake wasa girman manzo Allah. Mu da mun duba girman annabi kurin muke gani a cikin Alƙur'ani. Ka san hankali shi ke gani, wani ya zo Kano bai ga mota ba, ji wani. Ai karin magana ne, wani zagi ne ya zo bai ga mota ba, ga san abu yanzu. Saboda haka wato Allah tabaraka wa ta'ala ya yanke hukunci a maganar Yahudawa ɗinnan da kuma munafukan musulmai. Wanda duk ya ce ya duba Alkur'ani bai ga darajar annabi ba, to dama makiyi ne, ba zai gani ba. Yawa ka san shi maki ko ruwa ka fada sai ce ka tada kura. Allah ya ce to wanda ya haka kamar misalin himari, kamar misalin jaki ne ya hamilu asfaran da yake ɗauke da manya-manyan takaddu na littattafai, wanda in an duba za a gano fari da baki. Amma shi jaki ina ruwansa, ya maka ba shi harawa. Shi da ka ɗora wa jaki dakon Sahihul Bukhari da Sahihi Muslim da Sunan na Abi Dawuda, Ka ɗora masa, gara ka samu cikakkiyar harawa ko ƙaiƙayi ko kowa ka bashi, za ta bi masa amfani, tunda ba karanta zai ba. Yauwa, ba karanta zai ba. Amma a ce mutum yana da awar karatu a addini, ya lissafo wasu mutane da daman can tsakaninsu garin akwai tsakuwa, ai a cikin lissafin makiya ya lissafo su, kuma a yanzu ai ba ta su ɗin ake ba, da su ya zaga wannan ba za a ce ya yi ridda ko ya yi a daman ai an san, amma usulubin. Saboda haka ku yan uwansa da suke kare shi, ku koma ku ji abin da ya faɗa a cikin usulubin da ya zuro abin ne, a cikin usulubin ga wanda yake kallon su a wulaƙance ne sai ya sa wannan, shine dalili ai. Amma dan tun yaushe ake zagin, tun yaushe suke zagin bayan Allah, sai mu ce sun yi ridda? A'a, saɓanin fahimta ne. Amma idan ka zubo mutum a cikin usulubin yabo kasawa ne, to shi ma yabansa kake kenan. Amma ka zubo usulubin ka lissafa wanda ƙiyayya ce kowa ya sani tsakani, saboda ta yi tumuku a cikin zuciyarka, sai ka sa har da inda ba a bari. Kuma yanzu an zo ana zance da karkata kai, kuma sai an zauna. Ai na ga sabuwar takardar, na ga sabuwar takardar, sai sun zauna. Kuma wannan abin saƙo ne a irin wannan zamani, zamanin da za ka yi magana kai kaɗai fa ba a ji ba, ta wuce. Zamani ne na duk abin da kai an sake shi, sai ya ajiye ma shi shekara da shekaru. Saboda haka a taƙaice dai lokaci ya cin mana. Duk karatun mutum, duk iliminsa, matuƙar bai samu tarbiyyar girman manzon Allah ba, in farfesa ne sunansa farfesa jaki, in dakta ne sunansa dakta jaki. In ji ƙur'ani, kamar sallin himari amilu asfara, kamar misalin jaki ne da yake ɗauke da takardu. Shine ulama'ul yahudi allazina, waɗanda lam ya'malu bima ja'a fi tawra, bisi aiki da abin da ke cikin taura ba, ka himarin, kaman jaki ne, ya hamilu kutuban, yake ɗauke da littafai, fi adamin tifahi biha, tunda ba zai amfani da su ba, shi dai ba cinye takardun zai ba. Allah ya ce bi isa masal qawmin lazina kadhabu bi ayatillah, tir da misalin mutanen da suke karyata ayoyin Allah, wanda suke gaskatawa ga sayyidina Rasulullah. A wannan zargi aka yi, an bata su ne saboda saba manzon Allah suka yi, tir da irinsu. Wallahu la yahdi al-qawmal zalimin, Allah ba shi da waɗanda dama azalimai ne tun a azaliya. To yan uwa, lokaci ya riga ya kama. Allah ya raba mu da hasada, Allah ya raba mu da kiyayya. Mu dai daman dai al'amarin manzon Allah kullum shita'i wa sayfid da har zikir Muhammadin. Mu ɗan makarantar yaban manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine bawan Allah hakikatan. Mun maimaita, annabi ba Allah ba ne, annabi ba dan Allah ba ne. Amma duk wani tunaninka kace kai ba zai ma kaza ba, to je ka can din. Wazarni wal mukazzibina da muka faɗa shekaran jiya, wazarni wal mukazzibina ulul na'amati, ko zarni wa man khalaqatu wahida waj'altu lahu malan mamduda. Wani dan mugira ma za a fata fata da shi, Allah ya ce ƙyale shi ƙara so guri na. Wallahi kare mu daga su'ul adabi, daga sakin baki, farmar sayyidina Rasulullahi. Ya Rasulullahi, mu mun san kana yi, Allah ne ya baka kai. Ya Rasulullahi, Allah ne iyadda kai. Ya Rasulullahi, kuma mun yadda kana yi, kai mana ya Rasulullahi. Sutaratan da'imatan, a shafa'ata shafa'ata ya Rasulullah, an nusratan nusrata ya Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.